Cikin labaran duniya na yau za ku ji ECOWAS tana neman gogawa Burkina Faso kashin kaji ta wajen kare matsayinta na ƙin janye takunkumin da ta liƙa wa ƙasar Nijar. Yau a taron ECOWAS da ya gudana a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda shugabannin suka fake da cewa shigowa da kayayyaki ta Burkina Faso da Nijar ta yi a matsayin keta takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasar. A dalilin haka ne suka sake ƙaƙaba mata sabbin takunkumai. Ga cikakken fassarar jawabin nasa a Hausa. A cikin jawabin buɗe taro, Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Najeriya, ya buƙaci shugabancin ƙasashen yammacin Afirka da shugaban gwamnatocinsu da su baiwa al'umma fifiko wajen gudanar da shugabanci na gari, domin haka ne zai taimaka wa al'umma wajen kawo sauyi da ci gaban tattalin arziki ta hanyar samar da shugabanci na gari da tunkarar ƙalubalen talauci, rashin tsaro da dai sauran matsalolin jama'a, domin mu yi nasarar magance wasu ginshiƙan tsoma bakin soji akan harkokin farar hula na yankinmu. Ya ƙara da cewa burin ECOWAS na samun cikakken haɗin kai a yankuna ba zai tabbata ba sai an samu zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali. Yana mai cewa wannan ne ya sa yankin tun daga shekara ta 2001 ya amince da dimokuraɗiyya a matsayin hanya ɗaya tilo da za ta iya samar da ci gaba da haɗin kai da walwalar jama'a. Kan haka ne yankin Afirka ta Yamma ya zamo sashi na farko na nahiyar da ya rungumi tsarin dimokuraɗiyya ta hanyar kafa cikakken tsare-tsare da ƙa'idodi da doka na jaddada dimokuraɗiyya da kyakkyawan shugabanci, 'yancin ɗan adam da mulki da doka. Shugaban na ECOWAS ya ƙara da cewa a ci gaba da wannan ƙuduri, shugabannin suka sa hannu kan ƙa'idodi da sharuɗɗai da suka gindaya da muhimman matakai na ladabtarwa ga dukkanin ƙasar da ta soke da take son sauya mulki ba bisa ƙa'ida ba. Ya sake cewa ECOWAS ta duƙufa wajen sake cuɗanya da ƙasashen da ke mulkin soja bisa ingantattun tsare-tsare na miƙa mulki a cikin gajeren zango wajen tabbatar da mulki ga farar hula. A namu ɓangaren, ya kamata mu kasance a shirye domin samar musu da tallafi, fasaha da kayan aiki don tabbatar wa cimma nasarar wannan dabaru. Shugaban ECOWAS ya bayyana yunƙurin da wasu ƙasashe na ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soja suka yi na ƙirƙiro ƙawancen ƙasashen yankin Sahel a matsayin wani yunƙuri da dabaru na kau da hankalinmu domin tabbatar da yaƙin dimokuraɗiyya da doka a ƙasarmu. Sannan ya ƙara cewa dangane da tashe-tashen hankulan da suka auku a yankin Saliyo da Gini Bissau, ya ce wannan za a mai da hankali domin tabbatar musu da magunguna da tabbatar musu da tsaro a ƙarƙashin su. Sannan ya ƙara jan hankalin al'umma da cewa su sani cewa dukkanin wannan tsare-tsare da aka gindaya kuma aka yi shi ba an yi shi ba ne domin cin zarafin ɗan adam, sai dai a'a, tabbatar da doka da oda da walwala akan mulkin dimokuraɗiyya. Wannan doka ce wanda dukkanin ƙasashen Afirka ta Yamma suka sa wa hannu kuma suka yarda suka amince da cewa za su rungumi mulkin dimokuraɗiyya domin amfanar da yankunansu ga al'ummarsu. A yanzu yanzu wasu rahotanni da muke samu daga ƙungiyar AES, wato ƙungiyar haɗin gwiwar sojojin Nijar, Burkina Faso da Mali, sun bayyana cewa sun daƙile wani hari da mayaƙa masu iƙirarin jihadi suka kai a ranar 8 ga watan Disamban shekara ta 2023 a garin Lafazinga da ke Mali kusa da kan iyakan Nijar, a matsayin ramuwar gayyar ƙwace garin Lafazinga. A yayin wani ƙazamin artabu da aka gwabza, an kashe 'yan ta'adda aƙalla 10.